So sanadi ya saka na damuwa, nazarin ya zan yi inganki, sannan a hankali kika shigo zuciyata, sannan a hankali kin kasace ta. La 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 la, la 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 la. Duk nazarin da na yi farko na duba na kama sanki, duk sanda zan gudanar da al'amurana zan tsince ki a ciki. Yawan tunanin ki ke hana mini barci, soki agajin ki da furcin akan ki nake so na zanin na. Ni kudirin gudanar da rayuwa da ke na zanin na. A lokuta da dama ki na yi min gizo cikin rayuwa, sannan a hankali kika shigo zuciyata. Sannan a hankali kin kasace ta. Ban san ta ya zan fara ba, ban san ta ya zan faɗa miki ba, amma ni dai na san gaskiya ta ɗaya ce, ina son ki. Ban sani ba abin da nake ji a raina ko ke ma kina jin hakan a ranki. Tambayar da ban san amsanta ba. Nazinin, ke nake so, ke ce muradina, ki yarda mu kasance.
Ka taho muradina gani bayan ka na bullo. Na yi ma gurbi zuci kai ɗai na saka a rai tilo. Ka zam wata ne zara a gari jama'a suke kallo. Na gane so ya kawo ka gona, hakan ya sa kai mini bibiko. Da autan maza kake zuciya ta gare ka yanzu zan miko. Ƙaunar ka zuciya ta wannan na aje. Zo zauna da ni ba batun guje-guje.
So ne sannadi ya sa na shiga wannan damuwa, har ya kai ki na yi mini gizo a zahiri ki ji yar uwa. Komai nake da ke za na fara na ƙari yar uwa. Ta ya zan yi furci na so gare ki abokiyar rayuwa? Yau gashi zuciyata wata samu rauni, rashin ki ɗai ke hana min sukuni. Ya zan yi furta kalma ta so gare ki sai ba ki amsa, sannan a hankali ki ka shigo zuciyata. Sannan a hankali kin kasace ta.